Akwai wani wanda ake ce ma Mike Pompeo. Wannan Mike Pompeo kin shi ya yi zama Secretary of States a Donald Trump first term, wanda lokacin Donald Trump karin farko da ya zama president, wannan Mike Pompeo kin kuma ya zama director na CIA. To wannan jiya an gayyace shi a Fox News, kuma alert aka sa bisa kan wannan hari da aka kai ma Najeriya. Ya ce ai ba Najeriya bane daman suke target yanzu, kamar ya ce Niger ne suke target. A magana shi a dunkule yayi ta, amma da yake mu fashin baki muke, amma Niger ce suke kai ma target. Target kinsu, cible kinsu sai le Niger. Yace saboda mi Sakwata, yace yanzu in aka bugi yan ta'adda, yan ISIS kinan da aka buga, saura sun tsere, yace ina suka shiga? Niger suka shiga. Kenan gobe suna iya zuwa su je su ce Niger akwai ISIS, bari su je su kai hari dan su je su kashe ISIS a Niger, su je su kashe yan Niger, su je su saki bomb a Niger. To abin da suke nema su yi kenan. Yan Niger, ku tashi, mu tashi daga barci. Wannan Mike Pompeo haka ya faɗi. Mike Pompeo abokin Trump ne, da shi da Ted Cruz da su Marco Rubio da sauransu, duka waɗannan suna cikin azzalumai na duniya a yanzu. To Mike Pompeo ta yi wannan 'yan ISIS kin Al-Qaida, ya ce ai suna Nigeria border Niger, so when we hit them from Nigeria, they will enter Niger, so we have to target them wherever they are. Ko ina suke, ce za su yi targeting kinsu, za su je su kai musu strike. Kenan ko ina suka shiga za su je su kai strike. Kenan wannan ya buɗe musu ƙofa, yanzu Afirka ta koma gidansu. Duk inda suka ga dama za su je su riƙa halba halba a Afirka, za su riƙa saka bama bamai a Afirka. Muna cikin tashin hankali. Na gaya muku, yaƙi ba a fara shi ba. Kuma wannan projet de loi da aka ɗauka ya yi kyau, na ji daɗin shi. Ba yau ba na ta ba da shawara na maza maza matasanmu da wanda suke Libya da wanda suke Algeria, duk matasanmu wanda ya kai matashi ne zai iya ɗaukan bindiga, a je a koya mishi. Mu samu da reservist wanda za mu aje a nan. Amurka suna da reservist. In ka ɗauka wannan China, sojojin China sun yi wannan West Africa yawa, sojojin China. To don haka na ce a Niger a yau, nan da shekara 2 ya kamata in 'yan miliyon de soldats ya kamata mu ɗauka saboda révolution miki. Ba wata révolution da aka yi ba da sojoji ba. Il faut militariser donc le Niger, il faut militariser l'AES. Wannan shi kadai ne zai bamu nasara a saman abakan adawa. Makamai mu ci gaba da sayan su. Alaka da Rasha da Iran yanzu ne za mu yi. Fonds de solidarité yanzu ne. 'Yan Niger, kowa ya huto ya ka contribution kin shiga gwamnati. Duk abin da gare ka, wallahi ka huto ka taimaka ma gwamnati. Na gaya muku, wannan c'est une guerre existentielle. Wannan yaƙi ne na ko mu samu ƙasa ko mu rasa ƙasa. 'Yan Niger, ku tashi, ba mu da barci. Kuna ga satin wannan murya ta ta shaƙi, kuna jin magana ta da nake. Duk wanda yake jin magana ta ya san na yi ta magana har murya ta ta shaƙi. To ku tashi, mu tashi, ba mu da barci. Wannan kariyar ƙasar mu ta wajaba ga kowa ɗan Nijar, da mace da namiji. Duk matashi mai ƙarfi, ko mace ko namiji, wanda zai iya ɗaukan bindiga, a je a koya mishi. Yanzu fonds de solidarité ba zancen 20 20 bane. Ko nawa mutum gare shi, dukiyarka ka hudda ka sa. Masu kuɗin Nijar, ku sa miliyoyi a je a so makamai a ba matasa, a samu réserviste. Yakin wannan, Amurka da OTAN sun rantse sun kamu. Yanzu NATO ce take kamu hari a nan Nijar da AES. NATO shine menene? Horon shi da Amurka su ne kan gaban NATO. To kun ga horon shi ne. In ka ɗauka Europe, horon shi ita ce leader. Yanzu in ka ɗauka Amurka, daman kowa sani a cikin NATO. To yanzu horon shi ita ce Benin. Yanzu Najeriya ana so a kawo Amurka kenan. Yanzu OTAN ce ta yi encercler mu. 'Yan Nijar, ku gani abin da nake gaya muku, l'heure est très grave. Wannan guguwa da take tunkaro mu, ba yau ba nake gaya muku, ba yau ba nake gaya muku. Guguwa tana tunkaro mu. Ba yau kuke ji a kunnen ku ba abin da nake hudi. Muna saman bomb a zamne. Na san abin da yake iso mu, na san abin da yake tunkaro mu. Ina nan Amurka, ina bibiyar abin da yake faruwa a nan. Shi yasa dan in taimaka ma al'umma ta na shiga cikin wannan yaƙi. Ku tashi, ba mu da barci, ba mu da barci, ɗan Nijar. Wannan projet de loi kin nan da aka yi portant donc cette mobilisation générale ya yi kyau, na ji daɗi. Duk 'yan Nijar wanda ya kamata a sa soja, a sa su. Wannan veille citoyenne yanzu ne za mu ci gaba da yin ta. Duka frontière kinmu, matasa masu ƙarfi, ku tashi. Yaƙi iya tunkaro mu, mu tashi da kanmu. Mike Pompeo haka ya ce, cayi wa'annan ISIS kin ma da aka buga daga Sokoto, ina suke tafiya? Ce Nijar za su shiga. Ce dole kenan sai sun bi su a Nijar sun kashe su. Mike Pompeo tsohon secrétaire d'État américain ne under Donald Trump first term. First term kin Trump shine kuma tsohon directeur ne na CIA, na leƙen asirin Amurka. Kaji yayi wannan maganar, to ba wasa bane. Mu tashi da kanmu. Akwai lokacin da muka kori base militaire américain daga Agadas. Akwai wani da ake ce ma Matt Gaetz.
Wani hatsabibi shi ma abokin Trump, lokacin da Trump ya ci iko, shi ma dan MAGA ne ya har Trump ya yi nommé kin shi ma attorney general Trump ya mishi, saboda kawai hutsararre ne, dan MAGA ne, hutsararre ne, matashi ne. To wanda a nan a lokacin da aka yi nommé kin shi attorney general, sai aka je aka fallasa shi saboda iya neman kankanin yara. A nan aka kama shi, shi da kan shi resign wannan offer kin da Donald Trump ya mishi, wannan nomination kin da Trump ya mai, yace bayya so, saboda ko ya amsa dole zai sabka, saboda wajen tantancewa ba za a tantance shi ba, saboda an kama shi da kankanin yara mineur iya neman su. Sakamakon haka Matt Gaetz ya sabka. To wannan Matt Gaetz da aka zo hearing da Niger, muka ce a kori sojojin Amurka, sai ya ce sojojin Amurka ba za su tafi ba. Ya ce in ba dan Biden ba ne, ya ce wallahi inda Trump ne da ba za su fita daga Niger ba, sai dai a bombardier kin Niger. Ya ce kawai za su tada ko F-35 ne ko wani mi kawai ko bombardier kawai a je a bombardier kin Niger. Ya ce menene wani Niger, menene ƙasar Afirka, waɗannan walakantattu kaskantattu, har a ce su ne za su zo su hana kawo magani da abinci a sojojinsu? Ya kamata a je a yi bombardier kin mu. To wannan su ne tare da Trump a yanzu, su ne conseillers kin Trump. Ku gane wa'annan. Wannan Pete Hegseth kin nan yaro ne mai rawar kai, mai tattoo, wanda shi ma dan MAGA ne, tunda duka administration kin Trump yara ne kankana hutsararru, wanda kawai su 'yan MAGA ne, 'yan amutin Trump ne, Trump ya kawo sai sa su. Su ne suke duk suke bashi shawarwarin wannan, aje a kashe wannan, aje a kai ma wannan hari, haka suke. To wannan shine yanzu minister kinsa na defense, Pete Hegseth. Wannan Pete Hegseth kin nan shi ma cewa wannan ƙasashe duk inda ISIS suke za a je a bombarde su, musamman ƙasashen Sahel. Yace duka anan ne ISIS suke hutuwa su zo Najeriya. Kenan yanzu ƙasashen Sahel za a kai ma hari. NATO, ku shirya yaƙi. Na gaya muku ba mu fara shi ba. Mu tashi da kanmu, 'yan Niger, 'yan Afirka. Guguwar wannan da take tunkaro ba karama bace. Dan haka magabatan mu sun gane, shugaban ƙasa ya gane, shugabannin ƙasar AES sun gane. Ibrahim Traore, magana da ya ba yau ba nake yin ta, na gaya muku wannan guguwa da nake muku zance ba yau ba, bakal guguwa da ke tunkaro mu, ya ce mata hiver noir. Ba yau ba nace muku a saman bomba muke, na gaya muku ba yau ba. To don haka 'yan uwa Niger, mu tashi da kanmu. Najeriya, mu tashi da kanmu, mu haɗa kanmu, mu bar wani haraka ta wani Kirista Musulmi. Wannan wata guerre ce da ake yi irin wadda suka yi can da, guerre des croisades, wannan shine crusade. To waɗannan kafirai babu ruwansu da Musulmi, babu ruwansu da Kirista. Kiristan Najeriya, kusan da haka. Kiristan Najeriya da kuke murna an kai hari ga Sakkwato, ku kuka da kanku. In America wannan bombardement da suka yi ba da gaske bane, wannan na Amurka ne. A'a, ina ga Najeriya ce, a Najeriya ne da su da Amurka suka tsara wani abu, aka je dan a ba 'yan Najeriya tsoro a base militaire, saboda sun ce an kashe mutane, bamu gani ba. Sun ce an turo missile Tomahawk, bamu gani ba. Wannan a bombardement kin ba irin na missile Tomahawk bane. Lokacin da za su fara turo muku missile American, to a lokacin nan ba ta kuka kuke, ta gudu za ku yi ku shiga Niger, kuma su ce su bi ku Niger su kashe ko su kashe 'yan Niger. Abin da zai faru kenan. Ku tashi da kanku kafin haka ta faru. Duka ku tashi ku huta ku yi zanga-zanga. Tinubu ya yi committing kin impeachable offense. Wannan offense kin da ya yi a Najeriya, ya kamata a ce kun yi impeach kin shi. To amma 'yan Najeriya suna da kawar jikin nan. In ba ku tashi kuka yi haka ba, Najeriya ta gama tarwatsewa. Ku sa wannan ku rubuta, Allah kiyaye. Ya yi impeachable offense, ya je against the constitution of Nigeria. President kin Nigeria baya da right ya yi authorizing kin strike on a sovereign country like Nigeria without the consent of Senate of Nigeria or House of Nigeria. So kuna nan kuka yi barci ko ƙyale Tinubu zo aka yi strike. Amurka Congress suna recess. Trump baya da inci ya kai hari a Nigeria sai da approval kin Congress. To ba ku da lobby. Afirka ba mu san miye lobbying ba, ba mu iya lobbying. Mu gaya ma Amurka ba haka bane abin da ke faruwa. Yanzu duka 'yan Afirka da 'yan Nigeria da 'yan AES, ya kamata a ce akwai lobbying. Lobby dole ne, ko da baka shiri da ƙasa. Lobby su suna aiki da kai, ko da diplomatically da kai da ƙasar baku da alaka. Yanzu da aka hudda mu, Trump ya ce ya yi banning kin ƙasashen AES, bai ba su visa. Niger sun yi application principe de réciprocité. To ya kamata sauran ƙasashe, ba Niger kaɗai ce ya kamata ta yi, duka ƙasashen AES ne kamata. Tunda diplomacy kin mu mun ce d'une seule voix muke yi. Kamata yi da kawai porte-parole kin AES ya kamata ya huto ya ce tunda Amurka ta yi banning kin mu, ta ce babu visa tsakaninmu da ita, mu ma ƙasashen AES babu visa tsakaninmu da Amurka. To amma sai na ga Niger ita kaɗai ta yi, ban sani ba. Wannan su shugabanni na AES su suke tantamnawa, ban sani ba menene. Amma ana wa gani ka kamata a ce sun yi communiqué conjoint na cewa Ƙasashen AES sun hana duk waɗansu Amurka su shigo ƙasashen mu. Duka, il sera interdit à tout Américain de rentrer donc dans le territoire de l'AES. Wannan shine ni nawa gani fa. Wannan nawa gani ne. Wannan fahimta ta ce. Niger in ita kaɗai ta yi wannan, kenan kaga Niger daman tun da yanzu kamar Amurka da saura Niger suke ciblé. C'est le Niger qui est le cible maintenant. Ina gaya muku. Ku gane da abin da nake gaya muku. To yanzu wannan abin da ya faru, kamata duka ƙasashen AES yanzu su huto su ce da Mali da Burkina, tunda Niger ta ce ita ma ta yi a réciprocité. Kenan su ma su huto su ce babu visa tsakaninsu da su da Amurka. Babu wani ba Amurka da zai shigo territoire kin AES. Yanda babu wani ba Amurka da babu dan AES da za a bashi visa na Amurka, su ma babu wani ɗan Amurka da za a ba visa kin AES ya zo ko Niger ko Burkina ko Mali. Wannan shine kamar yanda lokacin da Algeria suka zo suka shiga faɗa da Mali, muka tashi muka yi rappeler kin ambassadeur kin Bukari Ya'u Sangare, Burkina ta yi rappeler. To duka haka ya kamata a yi yanzu, ko na visa kin wannan da mu da Amurka. Normalement haka ya kamata mu yi. To wannan bayan an wannan abin da nake gaya muku, yanzu kuma ga cece kuce da muke gani a gida bisa kan harkar kokowa da wani. Muna cikin bala'i, ina gaya muku, cikin yaƙi muke. Mutane suna so su riƙa kama mutane division a cikin ƙasa. To wannan abun ba zai hudda mu ba. Division a Niger ba tamu bace a yanzu. Kabilanci a Niger ba namu ba ne a yanzu. 'Yan Niger, mu tashi, Niger tana cikin yaƙi. Abokan adawa in suka zo, babu Bazabarme, babu Bahaushe, babu Buzu, babu Bahullace, babu Bagurme, babu Batibe, babu Babarbare, duka za su shahe mu 'yan Niger. Dan haka mu tashi 'yan Niger. Babu Batibe a Niger, babu Bahullace a Niger, babu Babarbare, babu Buzu, a babu Bazabarme, babu Bahaushe. Niger za mu yi défendre. Dan haka mu tashi da kanmu. Mobilisation générale, duka matasanmu na Niger ya kamata a je a yi enrolling kinsu, a sa su, a samu réserviste. Yaƙin imumu shi za a yi, ina gaya muku. Ton kina da nake na révolution ne. Da haka mu tashi. Wani tashin wani waɗa wai a bisa kan kokowa da ake ta dan a haɗa kai. To na ga wa'ansu daman makiya ƙasa ne, suna jira su samu wani abin da za su zo su zagi gwamnati ko su aibata ta. Sun hau yanar gizo sun fara hasa husuma na ƙabilanci. Abin da yasa ake kokowa don haɗin kai na al'ummar mu bai dace ba. Abin da zai haɗa kai ya kawo ya raba kai. In zai raba kai, to ina amfanin shi? Ba sai a fasa ba, dole ne. Amma ba za a fasa ba saboda tradition kin mu ce. Amma dole ne kuma wanda suka yi ba daidai ba a yi sanctionner kinsu. Dole ne ƙasa sai an sa tsari. Ba zai taɓa yiwuwa a bar kowa a cikin ƙasa ya huto ya aibata gwamnati, ya zagi wanda yake so. Bai yiwuwa. Kai da kanka ba kama kanka adalci. Kuma in kai magabaci ne, babba ne, ya kamata ka ba da example mai kyau. In dai kai magabaci ana so ya ba da example, un bon exemple, ayi koyi gare shi. Bai kamata ba. To na ga saboda an yi wannan suspension kin, don kawai sun huto makiya ƙasa sun fara magana.